Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na muhimman tattaunawa da muke da jigajigai kuma shugabannin al'umma, musamman na siyasa a wannan jamhuriya ta hudu. Ɗaya daga cikin mutanen da suka taka rawa kuma suke takawa a wannan jamhuriya, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka yi jagorancin a lokacin jam'iyyar ANPP, wadda suka yi haɗaka, sannan aka samu aka haifi jam'iyyar APC. Tsohon gwamnan Kano, tsohon sanata, kuma Sardaunan Kano, a Malam Ibrahim Shekarau. Sardauna, barka da warhaka.
Barka ka dai.
Yaya jama'a, ya girma, ya ɗawainiya da mutane?
To, alhamdulillah, mun gode Allah. Yau shekara 46 kenan na kwaramniya ta shugabanci. January 1980 na zama principal a Government Secondary School Hadejia. Ina da ɗalibai wajen 500 da staff ɗina wajen 62 ko 64, both teaching and non-teaching. Za ga tun sannan yau ana nan, gobe ana nan, an yi wannan, an yi wannan, har aka shigo wannan kwaramniyar su trade unionism ne, su waye, aka shigo siyasa ta dimokuraɗiyya, ta takara and so on. So alhamdulillah, so far so good.
Ka yi gwamna sau biyu, kai ne kuma kaɗai da ka taɓa yin gwamna sau biyu a Kano.
A jere.
A jere.
Dan uwana, abokina Kwankwaso ya yi sau biyu amma a tsinke. Kuma Ganduje ya zo ya yi biyu a jere. So gani, ai sanda zan yi takarar ta biyu 2007, sai ake cewa a ina ai kamar aka mai da shi wani camfi. Rimi ya nemi ya yi sau biyu bai ba. Of course, Sabo Bakin Zuwo bai ma yi cikakkiyar ɗayan ma, watansa 3 ne so. Kabiru Gaya shekara 2 ne ko bata cika biyun ba ma sanda ake zaɓen 91, 91, 92 ko? Lokacin Babangida da Abacha ya zo aka tunkuɗe su. So Kwankwaso bai ƙarasa ba. So sai ya zama da dai kamar wato mutane sai aka gino wani tunani na wajen mutum uku huɗu ba su iya dawowa ba. Sai ake nuna kamar ai wani camfi ne ko kuma wani saukakken abu ne.
To ai ba
ne da farko da na yi biyu, duk da ta biyun nan wato an sha kwaramniya.
To ai malami ne ya zo karo na biyun.
Eh, an sha kwaramniya, alhamdulillah.
To madalla. Bari mu fara da yadda ka shigo siyasa. Ba abin da kake so a sanin mu kamar ka koyar, kai malamin makaranta ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma a nan aka san ka. Ka yi shugabanci a sakandare daban-daban. Ka yi darakta a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano.
Exactly. Na yi perm sec education, water resources, cabinet office, civil service commission.
Kwaram sai wani abu ya taso ya haɗa ka da gwamnan Kano a lokacin, Kwankwaso. Me ya faru?
To, alhamdulillah, kusan kamar yadda ka faɗa, tun da na faro koyarwa a aji, principal ne, zonal director ne, director ne, perm sec and so on. So sanda Kwankwaso ya zo 1999, farkon wannan jamhuriya ta huɗu, ya tadda ni a cabinet office, na yi wajen shekara 3 ina permanent secretary mai kula da harkar mulki da gudanarwa da harkar kuɗi. So da ya zo mun samu kamar wata 6 da gwamnatinsa. Wani tudu wani gangare, tun da ba officially aka gayan dalili ba, kuma a tsarin mulkin Najeriya ya ba gwamna da president dama su naɗa permanent secretary a cikin civil service Na manyan daraktoci wanda ya musu yadda. Sai aka tashe ni, sai aka mai da ni permanent secretary, ma'aikatar ɗaukan ma'aikata da kula da walwalarsu, wato Civil Service Commission. Ina nan shekara guda, shi ma sai ni ji an ce ai an cire ni perm sec, in koma ma'aikata ta asali ta ilimi, a bani aikin da zan yi. To, haka dai ana ta raɗe-raɗi, wasu ce a'a, watakila saboda kwaramniya ta da harkar agitation na a shari'a. A sannan ka san gwamnatocin Arewa an tada wato kura bayan Zamfara ya kaddamar da shari'a. Na ce to duk wayannan dalilai, tun da ba gaya aka yi ba. Na koma Ministry of Education, sai na samu kwamishina Usman Alhaji lokacin, da ɗan uwana yana permanent secretary Umar Kankarofi. Na ce ga ni na zo. Suka ɗora hannu a ka, to yanzu nan ma'aikatan nan ba matsayin da ban riƙe ba, ina za a? Na ce a ban san ma wani matsayi, tunda gwamna ba shi da sha'awata a cikin tsarin mulki. Na farko dai an koyar da ni in koyar, an ɗauke ni aiki ne a ma'aikatan nan in koyar. Duk wasu mukamai da na riƙe, wannan wato abin da nake kira privilege, alfarma ce da kuma yarda ta Allah. So dan ku ku zauna lafiya da gwamna, ni ma zauna lafiya, a mai da ni in yi aikin nan wanda shi ne asalin dalilin zuwa na ma'aikatan nan, koyarwa. Suka ce a wannan ba zai yi ba. Na ce to ai ta aikin dawo kuma na aikin da zan ko kuma yanzu wa za ku tasa? Perm sec za ku bai da ni, wannan ba yancin ku bane. Darakta za ku ba, na riga na yi wajen shekara 10 baya. Muka yi ta ja, a ƙarshe ne suka yi da na ce to ai ni zaɓa, kuma wallahi zan ji daɗin yin haka. Sai aka kai ni ma'aikatar makarantar College of Arts, Science and Remedial Studies, wanda muke cewa CAS, ma'aikatar makarantar share fagen shiga jami'a wanda take kan titin airport na Kano. Na je na karɓi aiki, aka bani darasi na lissafi na awa 6 a sati, ba wani bajin. Wallahi da kasan an cire mun ƙaya, domin ina permanent secretary ɗin musamman a cabinet office, ba ni da Asabar, ba ni da Lahadi, babu dare babu rana, kullum kai kenan rubuta memo, wane ne menene. To komawa da na yi, tunda harka ce a idon mutane, kuma aka sanar cewa an cire ni daga perm sec, ga inda aka kai. To shekara 13 da ne ina aikin principal a GSS Hadejia, Government College Birnin Kudu, Gwammaja Secondary School da kuma uwa maba da mama Rumfa College. Na haifar da ɗalibai masu ɗimbin yawa da kuma koyarwa da nema a makaranta. Kuma na yi mu'amala da iyayen yara masu yawan gaske. Na yi mu'amala da tsoffin ɗaliban wannan tsoffin makarantu da su da yawa. To wannan jinsi na tsoffin ɗalibai na iyayen yara, tsoffin ɗaliban makarantun da na shugabanta, sai labari ya cewa ai an cire Ibrahim Shekarau daga permanent secretary, Kwankwaso ya ma jefa shi wai ya koyar, kuma ya karɓa. To ana ta wannan kwaramniya, wannan sai ta daɗa tunzura su cewa to ai in dai shi ya zo ya yi gwamna ba tare da ya yi wannan hidima ga al'umma ba da wannan gogewa, ai lallai tun da ya yi wani abu ne mai kama da wato wulakantarwa. Dole suka nuna musu a'a, ai sha'anin aiki ne, gwamnati tana da iko ta yi min transfer ko deployment. Har babanmu Ado Bayero shi ma sai da ya kira ni, domin sun yi aiki da ma'aikinmu, an san juna, aminan juna ne. Ce me ya faru? Na ce ai ga posting da aka yi. Yaya za a yi haka, kana permanent secretary waye? Ya ce sai ya yi wa gwamna magana. Na ce a'a, ai tsarin mulki ya ba shi dama, kuma in aka yi masa magana Ai zai zama kamar wato an tirsasa abin da yake da ikon yi a ce sai ya yi. Kuma wani gwamnan ne a permanent secretary lokacin Wasai da ya zo January 94 aka naɗa ni permanent secretary, ina director education. So wani gwamna in ya zo shi ma yana da waɗanda zai sha'awar aiki da su. To wannan dai ita ta taruwa, mutane aka hura wuta. Aminu Ɗantata ma, Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya kansa, shi ma ya kira ni. Me yake faruwa? Ni ban san ma ya san ni that close ba haka. Na ce ai sha'anin aiki ne. Aikin haka ya lalace, kana perm sec ce ka koma aji. Ka bar musu aikinsu tunda abin ya zama haka. Ka zo za mu baka aiki. Na ce to zan je in yi shawara kuma yi addu'a Allah ya zaɓa abin da ya fi. Ya matsa cewa shi dai yana ganin kima da mutunci, kar a zauna. So na je na putting voluntary retirement, na dawo wurinsa. Ya bani aiki as principal private secretary ɗinsa. So wannan sai ta daɗa tunzura mutane. Da waɗanda suke ta cewa zo in shiga siyasa in yi takara, ina ce musu to ai ma'aikacin gwamnati ne, ba su ban yi ritaya ba. Ina yin ritaya na koma wajen Alhaji Aminu, ina aiki a Ɗantata Group of Companies. Masu wannan agitation da kiran cewa a zo a shiga siyasa sai suka sami ƙarin ƙwarin gwiwa, tunda yanzu ba ni da wani uzuri na cewa ni ma'aikaci ne. To kuma dama na ɗan koma da baya, na yi trade unionism, ƙungiyar ƙwadago, na shugabanci, muna da ƙungiya ta principal principal na makarantun sakandare na ƙasa. Na shiga ciki, sannan ina principal na yi takara na zama sakataren ƙungiyar a 1982. 1984 na sake shiga zaɓe na zama president na ƙungiyar. 1985 mun je taro na ƙasa, na yi takara na zama mataimaki. 1988 na zama shugabanta na ƙasa baki ɗaya. Muna kiranta All Nigeria Confederation of Principal of Secondary Schools, in short ANCOPSS. So wannan gwagwarmayar da na yi, and I was active member, ina cikin ƙungiyar NUT ta ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa, har na shiga executive, National Executive Committee. So gaskiya wannan gwagwarmayar shiga zaɓe waye waye, to wannan pressure dai ina turjewa. Wanda ya karya ƙashin bayan abin, dattijo shugabanmu, shugaban al'umma, Alhaji Yusuf Maitama Sule, ɗan masanin Kano. Nan sai ya aiko ni. Na je sai ce, "Malam Ibrahim, mutane suna ta cewa ka zo ka bauta musu, ka zo ka hidimta musu a aikin siyasa, kai takara. Kana zazzamewa." Na ce to ranka ya daɗe, ni ɗaya daga cikin ƙalubalen harka na zai da kuɗi. Ba da su. A lokacin ko gidan kaina ba da shi. Da na yi ritaya, Aminu Ɗantata shi ba ni ɗaya daga cikin gidajensa na zauna. Na ce to wanda zai yi takara ko kansila ce, kansila ne yanzu, ai yana da buƙatar. Sai ya ce shut up, yi min shiru. In kana da mutane su ne arziki, ba tarin kuɗi ba. If you have people, you have wealth. Ka je ka amsa musu. Su sa san yadda suka yi. Allah zai ba da mafita. Alhamdulillah, kamar na gaya ma dukkaninsu sun sani, musamman zaman da ni a Rumfa College shekara 4. Nakan kira duk shekara taron ƙungiyar tsoffin ɗalibai, wanda duk wani wane da wane da za ka ɗaga a Kano, kashi wajen 90 category ɗin su sarkin Kano, su ɗan masanin, su General Abacha ne, su tun daga kansu Murtala ma, duk sun yi Rumfa College. Tun tana provincial secondary school, ta zama secondary school, ta zama government college, ta zama Rumfa College. So duk a nan yawanci na yi mu'amala da su, sun san kuma ɗan rawar da muka taka a lokacin. Zan ce to shikenan. Sai na koma sai na put resignation a Ɗantata Group of Company. Na kai Alhaji Aminu, hesitantly, wato Kamar ba zai amince ba. To amma shi ma dama ya ji duk kwaramniyar da ake ta yi. Daman kuma ana ta surutu saboda wannan pressure ɗin ƙungiyoyi a nan ofis ɗina cikin gidansa yake, inda shi ma ofis ɗinsa yake. Masu kawo ziyara da fatan alheri da waye da waye, sai ake ganin kamar wato muna amfani da wurin za a mai da gidansa kamar gidan siyasa. To na ga dai abin da ya fi sauƙi, sai na je na yi batun resignation. Ai ina ba da resignation, sai pressure. Tilas na kafa kwamiti na kamar mu 12, 15 na abokai da abokan mu'amala. Muka shawarta cewa an yi daidai mu shiga siyasa ne. Na je tare da waɗanda muke da su cikin al'amari na harkokin addini na Hudaybiya a Kano. Insha wataƙila an san wurin. Muna da ƙungiya ta Hudaybiya da kuma Muslim Umma. Su ma dai na shawarce su. Ce to shi kenan, a je a yi. So muke ɗan fita da 'yan motocin mu uku, huɗu, biyar. Muna a sannan ba mu ma yanke hukuncin wace jam'iyya ma za mu yi ba. Amma shawarwari na elders da al'umma aka zo ake ce to ai in dai takarar gwamna za a yi, PDP, Kwankwaso zai so ya koma. Kuma ka kada gwamna mai ci a primary election na cikin gida abu ne mai kama da wuya. So sai muka yi shawarar cewa in dai muna son mu ƙalubalanci wannan gwamnati, mu je mu samu jam'iyya fresh. To dama akwai ɗan motsin ANPP, sannan tana APP a Kano. Suna da 'yan majalisa guda biyar ina ji, ko shida ne. Suna da chairman local government shi ma about guda biyar. To nan dai muka shiga kwaramniya, na je na rijista, na yanki kati a mazaɓata, na shiga ANPP. To wannan shi ne kusan mataki na farko.
Shi Kwankwaso bai neme ka ba?
A bai neme ni ba. Zai yi amma ya neme ni, domin shi a sannan ai yana ganin kamar wato ni mai laifi ne, kind of. Duk da ba a gaya min laifi na ba, amma ai yadda aka aiwatar da transfer ɗin. Na aiki na da yamma aka faɗa a labarai. Ni kaɗai, mu biyu ne ina ji, da ni da Allah ji ƙan rai Dr. Sanda, kwamishina na health. Ba mu san dalilai ba, muka karɓa da an sauke.
Kai ma a rediyo kai?
A rediyo aka announcing da yamma, labaran ƙarfe 5 aka yi announcing. Nan da nan na zo na yi preparing hand over. Tun da namun gaskiya ma'aikatar ɗaukar ma'aikata ba wani ma'aikata ce da ake ba da su kwangiloli da ne da waye da cikin yini ɗaya na rubuta hand over note. Akwai waɗanda makusantansa ne sun zazzo zuwa mai kama da ba da haƙuri ko jaje cewa sun samu dama dai za su yi masa magana waye, dukkaninsu na ce a'a. Sha'anin aiki ne. Kuma yadda muka taho, in dai ba a aikace ca aka yi ga laifinka ba. Kuma da na koma ina koyarwa, ba dama gwamna ko gwamnati ta rage min muƙami. Ko ca aka yi in je in yi shara, in na yi sai an biya ni wannan albashin na matsayin da na kai. Domin a tsarin aikin gwamnati ba za a rage maka girma ko albashi ba sai an same ka da laifi, an faɗi laifin, an ladabtar da kai, kuma an samu laifin, kuma an ce ga laifi. So za a rage girma ne ko a rage albashi a matsayin horo. Amma ni tunda ba ca aka yi na yi laifi ba, gwamna ne amfani da damarsa ta tsarin mulkin Najeriya. In ya ga dama, kowane gwamna ko president yau zai iya cewa duk ya cire permanent sakatarori, ya naɗa wasu. Kuma ba neman, ba kamar kwamishina ne da sai an je neman approval na majalisa ba, zai iya yi. So ni sai na tsaya iya nan, wanda ya maganan cewa gwamna bai min laifi ba. Damar da yake da ita ne, shi ya san dalilinsa, bai tambaye ba, a gayan ba, ba wanda ya gaya min in ban da hasashe.
Bayan yadda kuka rabu, ka je ka shiga APP, shi yana PDP, kuka yi takara.
APP.
A lokacin ya kamfen ɗin ya zama?
To, alhamdulillah, kamar na gaya maka, a sannan jam'iyyar da na shiga za a iya cewa ƙaramar jam'iyya ce in ka kwatanta da PDP, tunda PDP tana nan ko in duk maƙotanmu PDP ne, Kaduna, Katsina, duk maƙotanmu PDP ne, kuma shi ma Kwankwason PDP ne, har local governments ma duk ciyamomi na PDP ne. A sannan ma irin labaran da muke ji, shi Kwankwaso dan kusa da shi har dariya suke mana. Yana cewa wannan frustrated teacher ne, an cire shi daga aiki, ya rasa abin yi, an zuga shi zai takarar gwamna, wane ne mene, dariya ma ake mana. Jam'iyyar ma ita kanta ta APP wadda ta zama ANPP daga baya, ba su yadda ma za a ci zaɓen ba. Hatta shugabanninmu na party ɗin, zai yi tunawa, wato chairman ma na party na riƙo a lokacin na state, sau ɗaya ta fita kamfen da mu, domin duk suna ganin ɓata lokaci suke. Amma dai sai muka dinga fita ran da muke da ɗan abun hannu, mu zuba mai a 'yan motocinmu, muka dinga bin majalisai, muka dinga bin 'yan ƙungiyoyi, duk garin da muka je, ko mu bi majalisun malamai ne muna tallatawa. Mun yi gwagwarmaya ta cikin gida wajen nema, da ni da ɗan uwana, ƙanina Ibrahim Little, wanda aka fi sani da Ibrahim Little, Ibrahim Amin Little. Har muka shiga zaɓen fidda gwani, ni da shi. Kuma sannan shi ne ciyaman ma na jam'iyyar a Kano. So kowa yana ganin ɓata lokaci za mu yi. To amma idan Allah ya riga ya rubuta, har aka je zaɓe na primary election a Marhaba Cinema, mun san da mun gaskiya da wuya ma mu ci. To amma sai Allah ta bakin masu magana ya yi ikon nasa. Shi Ibrahim Little a lokacin an zaɓe shi ne, ya ci zaɓe, shi ne chairman na party almost shekara 2 kan ma zo. To dokar jam'iyya ta NPP da ƙa'idar shiga zaɓe ta ce duk wanda yake riƙe da maƙami na jam'iyya zaɓaɓɓe, idan yana so ya shiga zaɓe a kowane mataki, a majalisa ne, gwamna ne, majalisar tarayya ne, lalle ya sauka aƙalla kar ya gaza kwana 30 zuwa zaɓen cikin gida na fidda gwani. So muka shiga muke ta nema da ni da shi, akwai sauran masu nema ma a lokacin. Wannan janye wannan, wannan janye, har aka bar mu dai daga ni sai Ibrahim Little. To Ibrahim Little a matsayinsa na zaɓaɓɓen ciyaman na party, mantawa ya yi, a'a tsautsayi ne, ƙaddara ce, bai rubuta takardar ya yi resigning ba sai kamar sati 2 kafin a yi primary election, tunda an fitar da timetable na election, na primary election, kusan wata 2, so kowa ya san ranar. Sai ya rubuta takardar resignation, yana kaiwa ofishin jam'iyya, aka buga stamp, an karɓa a ranar. Kuma Allah ya toshe basira, bai yi backdate ba, bai koma da date ɗin baya ba, ya sa correct date na wannan rana. Su ma ofishin jam'iyya suka buga stamp na wannan rana. Sai wani ma'aikacin admin na ofishin jam'iyya, to masoyinmu ne a siyasance, ba ma ɗan Kano ba ne, sai ya bugo mana waya, ce ai ku zo, ta faru, ga Ibrahim ya karya ƙa'idar jam'iyya. Na tura aka karɓo min kwafi na wannan takarda tasa, sai muka rubuta petition cewa to ai wanda zai ki takara da shi ya karya doka, kuma an riga an rufe sai da form, an riga an rufe, ba damar wani sabo ya shigo, daga ni sai shi. Mun sayi form a lokacin miliyan 5 ne, ya saya, ni ma na saya. Mun samu makusanta da masoya sun mana karo-karo, da kyar muka haɗa, ya rage kwana 2 ma a rufe sai da form ɗin, muka haɗa naira miliyan 5 da kyar. So muka kai ofishin jam'iyya, sai aka ce a kai wa kwamitin da zai zo Kano ya mana primary election.
Ƙarƙashin shugabancin wani sanata ɗan Edo, ana ce masa Sanata Lagogi. Lauya na ya je kai masa, sai ce shi sam bai san wannan zance ba. Lallai mu fito a screen na mu shiga zaɓe. So sai muka fahimci akwai rashin adalci. Shi dama yana tare jam'iyya, ya yi ciyaman wajen shekara 2, shi yake riƙe da ita. So kwamiti ya kamata saurare mu, don ga doka, ga kuma kwafi na dokar jam'iyya da aka ce lallai kar ka gaza kwana 30. Suka ƙi. So lauyoyinmu sai suka ba mu shawara cewa idan ba mu shiga zaɓen ba, duk da muna da ƙorafi da aka ya kamata a disqualifying shi ɗan uwana Ibrahim Little, idan ba mu shiga ba, to ba mu da damar da za mu ƙalubalanci zaɓen. Sai muka ce to shi kenan, muka je Marhaba, aka yi zaɓe, ya ci. Dama kuma mun san hakan ne domin su suka rubuta delegates ɗin gaba ɗaya. Amma dai sai muka ci gaba da bibiyar ƙorafinmu. Muka kai wa jam'iyya cewa to ga fa dalilanmu, aka ƙi saurara, sai muka tafi kotu. Dama ai ƙa'idar dukkanin jam'iyyu shine kai ɗan jam'iyya, komai ƙorafinka, kafin ka je kotu ka samu hujjar cewa jam'iyya ta ƙi tsayawa ta yi maka adalci. Sai muka kai wa alƙali, a lokacin wani alƙali Saka a High Court a Kano. To sai wani hukunci mai kama da umarni ga jam'iyya, sai ce wannan magana ce ta jam'iyya ba kotu ba, lallai jam'iyya ce ya kamata su je ta yi wannan hukunci. To sai muka ɗauki wannan hukuncin, sai muka je muka rubuta shi, muka kai wa jam'iyya. To ai ga kotu ta ce huruminku ne kuma tilas ku hukunci. To wannan dai ake ta bi har kuma jam'iyya ta yarda cewa muna da hujja, kuma Ibrahim Little ya karya doka, lallai ba za a ba shi takara ba. So ni aka ban a rubuce cewa zan takara. To daga nan ne shi ya fushi ya fita, ina jin ya shiga ko PRP ne, aka ba shi takara. To wannan sai ta daɗa tabbatar wasu Kwankwaso cewar takara ta fa ta zama tabbas yanzu. Har aka zo zaɓen ba su yadda ma, har ikirari ya dinga yi yana Gandu ma ya ci zaɓe, bare yana cikin gidan gwamnati. Amma dai alhamdulillah, da zaɓe ya zo suka ga sakamako, mun ba shi rata mai yawan gaske, ba su iya ma tafiya tribunal ba.
Kun yi takara kai da Kwankwaso.
Na ka da shi.
Ka ka da shi. Sannan kuma sai kuka haɗu a wani wuri lokacin da za a kafa jam'iyyar
NNPP.
NNPP.
Haka.
Sannan kuma kuka sake haɗuwa lokacin da aka kafa jam'iyyar APC.
APC.
Kana shugabancin waɗanda za su je a tattauna da ACN da PDP da suka ɓalle da sauransu. A ƙarshe dai, a taƙaice, kuka haɗu a APC.
Da farko, bayan mun karɓi gwamnati a 2003, na zo na maimaita 2007, muka zo 2011, sai ya dawo zai takara, ko kuma ya yi takara kai. Mu kuma a lokacin ni na gama, muka tsaye da namu ɗan takarar, Malam Salihu Sagir Takai. So technically Kwankwaso ba ni ya kayar ba, ba ni na takara da shi a 2011 ba. Ya yi takara dai da candidate ɗinmu da yake ANPP, shi kuma yana PDP. Sai ya dawo karo na biyu. Da muka gama mulki 2011, dama a 2011 sanda ni na samu tiket na takarar shugaban ƙasa a ANPP, Buhari sannan ya bar mu ya kafa CPC, ya zama ɗan takara na CPC. Ribadu, Nuhu Ribadu yana ɗan takara na ACN. Sai shi shugaban ƙasa na lokacin, Goodluck Jonathan, yana takara a PDP na shugaban ƙasa. A sannan Da mu da su Tinubu a 2011 an so a yi abin da ake kira political alliance. A ga mu da muke opposition da ANPP da ACN da CPC da kuma APGA, wani irin haɗaka za mu yi. To gaskiya sannan an fara maganar a ƙurarren lokaci kafin zaɓen 2011, bayan duk kowace jam'iyya ta yi taron convention ta fi da ɗan takara. To ba a sami daidaito ba, sai kowa dai a ƙarshe don mun zazzauna da ni da Ribadu da Buhari mu ga me za mu iya yi a daidaita, mu sanar da jam'iyyunmu a lokacin. Har ma an kai gabar manyanmu na ƙasa sun shigo ciki, su Babangida, su Aliyu Gusau, su Janar Abdulsalam, duk sun shigo ciki, mu ga dan mu uku duk daga arewa muke, a ga me za mu yi. Ni da Ribadu muka zauna, yana ACN ɗan takara, ni ina ANPP. Muka ce to mu je mu sami shi babban yayanmu Janar Buhari. Condition ɗinmu ɗaya ne: in ya yarda ya dropping running mate ɗinsa na wani Tunde Bakare, ɗan South West ko ɗan Lagos ne. In ya suka iya da suka iya dropping ɗinsa, mu mu zo mu shawarta tsakanin ACN da ANPP, ba wai mu mu zama running mate ba, a'a, daga kudun dai a ɗauko wani wanda za a yi wannan haɗakar a tafi tare.
Musulmi ko Kirista?
A Kirista ɗin, Kirista ɗin.
A lokacin ka hadda Bola Tinubu?
A lokacin duk muna tare, a gidansa ma na Lagos muke wannan meeting ɗin. To, unfortunately, ai musu muka yi inda Buhari ya amince a lokacin a ɗauko wani ba daga CPC ba. Don a sannan ai kowannen mu yana da running mate ɗinsa daga jam'iyyarsa. To amma so muke yi a fitar da mutum ɗaya. Mun samu pressure ne da Ribadu cewa mu uku daga arewa muna neman abin nan, ka tuna ma har debate mun yi ai na 2011. Muka share da ni da Ribadu muka je muka same shi cewa ga tunaninmu, idan zai yadda CPC ta jingine running mate, mu kuma zo mu shawara daga kudu ne, kuma Kirista ɗin ma ba musulmi ba, a ɗauki ko daga ACN ko daga ANPP. Kaga yi akalla za mu ji cewa a takarar tamu gaba ɗaya da mu da shi duk abu ɗaya ne, tunda mun samu wakilci. Ya ce da mu sam ba zai ba. To daga nan ne muka ce to kowa ma ya je. To da aka yi zaɓen bai ci ba, mu ma duk ba mu ci ba, Jonathan ya dawo 2012, sai aka sake dawowa da wannan maganar cewa a zo a ga yadda za a haɗu, ba ma magana tun da yanzu duk takara ta wuce, ba shauran maganar wani ɗan takara, jam'iyyun su su jagoranci yadda za a haɗu, saboda ANPP da ACN da CPC, sannan APGA suna ta rigingimunsu a can, ba su shigo gaba ɗaya ba. Har dai sai aka kai ga gabar cewa mu yadda mu yi abin da yake da ba a taɓa yin sa ba a tarihin siyasar Najeriya, merger. Merger, in dai jam'iyya biyu, uku, huɗu, biyar za su yi merger, sai sun yadda sun yi convention, za su saki identity ɗinsu, a yi wani abu sabo. Mu muka fara ANPP, mu muka fara kafa kwamiti da zai zagaya ya tattauna. Aka kafa kwamiti na mutum 21, sai aka ba ni shugabancin wannan kwamiti.
A ANPP?
A ANPP. Muka fara zagaye mutanenmu, sai da muka yi touring duk jihohin Najeriya. Muna nuna wa jigajiganmu na ANPP cewa to idan fa ba mu zo mun haɗu gaba ɗaya opposition ba, mun yi wani abu guda ɗaya, gwamnatin tarayya da kuma PDP za su ci gaba da daddane mu. Irin dai zargin da aka yi yanzu cewa APC tana so ta mai da Najeriya jam'iyya ɗaya, one party, haka aka yi ta zargin PDP a lokacin. To muna wannan sai muka zagaya muna gaya mutanenmu. In ka tuna, a 99 ANPP tana da gwamna tara. A 2003 suka dawo bakwai. 2007 muka dawo mu biyar. 2011 muka dawo uku. Borno, Zamfara, Yobe. Haka su ma ACN wanda suka faro daga AD. Kasan da aka yi AD zaɓen 99.
Gwamnoni shida.
Shida. Da aka zo zaɓen 2003 suka dawo ɗaya tallin tal. PDP ta haɗiye shauran, sai Lagos kawai ta sha da kyar. CPC gwamnati ƙwaya ɗaya Nasarawa, APGA ƙwaya ɗaya Anambra. So duk wannan muka yi ta ƙoƙarin sayarwa cewa to in fa muka bari gaba ɗaya wa'annan jam'iyyun opposition za su mutu, za a murƙushe su, PDP za ta mamaye ko'ina. Sai muka kafa kwamiti na mutum 21. ACN sai suka ji ai muna making wato moves, kuma mutanenmu na NPP suna yarda cewa a zo a yi wannan. Su ma sai suka kafa kwamiti na mutum 21. CPC ma sai suka biyo sawu suka kafa kwamiti 21. Da farko da muka fara magana da ACN, Buhari sai ce shi ba zai shiga ba, da abin da ANPP take a ciki babu shi. Domin ka san rigimar da aka yi har ya fita ya kafa CPC. So yana ganin ANPP kamar abokin hamayyarsa ce. ACN suka ce to in ba za su shigo mu za mu ci gaba. Suka gani za a tafi a bar su, su ma suka kafa mutum 21. A ACN suka sa Tom Ikimi shugaban kwamitin. CPC suka saka late Garba Gadi wanda ya deputy gwamna a Bauchi. Mu kuma NPP da ni nake shugabanta. Muka fara zama, APGA suka ji labari sai suka dare gida biyu, sannan lokacin yana gwamnan Imo. So shi ke controlling majority. Sai ya zo ice shi ma yana so ya shigo ciki. Su ma muka ba su mutum 21. Suka naɗa wani sanata Anenih ya shugabanci kwamitin su. So mu ɗin nan 21 times 4. Daga baya DPP wanda Bafarawa ya kafa sanda shi ma ya fita daga NPP. Su ma suka rabu gida biyu, ɓangaren su suka zo, muka ce to gaskiya tun da ba jam'iyya kuka kawo ba kuma ko gwamnati, muka ba su slot na mutum biyar. So gaba ɗaya mu 89, da ni da Tom Ikimi da Garba Gadi mu muke jagoranci wannan haɗaka. Gyaran da na so ma sannan shine har muka gama an yi wa APC rijista a 13 ga watan Julai shekara ta 2013. Aka kafa caretaker committee wanda shi ne dama ƙa'ida. Duk muka zubar da jam'iyyunmu, sai muka yi wani abu wanda yake wato ya haifar da hikima mai yawa. Ana ta rigingimu logo da suna da waye, sai muka zauna muka yi nazari, sai aka ɗauko blue, white, green tutar ANPP, aka ɗauko tsintsiyar ACN aka sa, aka ɗauko taken CPC na canji, change, aka sa. Abin da sai suka yi tsalle suka ce to su kuma meye nasu? Shi ne bayan an kai ruwa rana sai aka ɗauko wuyan zakara, kasan ja ne, shi ne aka ɗauko jan nan da za ka gani a ƙarƙashin tutar APC na yanzu, sai muka saka a ƙasa. To duk kowa an ɗauko wani abu nasa an saka. Wannan ita ta haifar da tutar da ake da ita yanzu ta APC. Kuma muka yi ta rigingimun suna, a kawo wannan a rushe, a kawo wannan, har dai muka ƙare a kan All Progressives Congress, APC. Kuma in ka duba wani hikimar da aka yi a cikin kalmomin APC, duk jam'iyyun nan suna da letters biyu a ciki. In ka ɗauki ANPP, a cikin APC akwai A and P. In ka ɗauki ACN, suna da A da C a ciki. In ka ɗauko APGA, suna da A da P a ciki. Haka CPC. To wannan ake ta jujjuya har muka kame abu All Progressives Congress. Watan mu 7 muna wannan aiki. Mun fara Nuwamba shekara ta 2012, mun gama a July shekara ta 2013.
A lokacin
A lokacin duk wayannan zancen su Kwankwaso, su Kwankwaso, a mutanen PDP duk ba su shigo ba. Sai da suka ga an haɗa a July. An kafa caretaker committee ƙarƙashin Bisi Akande, wayannan jam'iyyu kowa sun nominate wanda aka yi new caretaker committee. Sai November sun zo convention a Eagle Square. Rigingimunsu na cikin gida
Yasa suka dare.
Na delegates ne, na waye ne, na waye kafin convention. Wasu kuma suna rigima da gwamnatin Jonathan.
Jonathan.
Wasu suna rigima da Bamanga Tukur sannan yana national chairman, kamar a Adamawa rigimarsa da su Nyako da sauransu. To wannan sai Nuwamba, bayan ba APC ta gama nuna wajen wata 5, 6, suka zo convention. Atiku ya yi musu jagora da gwamnan Kano da na Niger da na Sokoto Wamakko da na Rivers shi
Bukola Saraki.
A da Kwara, Bukola Saraki da Nyako na Adamawa, su wajen shida, da Sule Lamido na Jigawa, su bakwai ne gwamnonin. Tare da jagorancin Atiku suka fita a idon duniya a Eagle Square, suka yi walking out, suka tafi Yar'adua Center, suka ce sun haifar da new PDP, domin a sannan suna son a sami hukuncin cewa jam'iyyar ta dare, su samu damar tafiya. To suka yi ta wannan magana har suka naɗa Baraje, shi ne sabon shugabansu na new PDP, suna son su rusa PDP. To a ƙarshe da suka ga APC ta riga ta kankama, domin APC technically, ambassador, ba sabon jam'iyya ba ce. Jam'iyyu ne wanda suna da gwamnoninsu, suna da 'yan majalisar tarayya, suna da sanatoci, suna da state assemblies da waye, kuma kowa yana da ƙarfi a inda yake. Kamar mu a lokacin a Kano, ANPP ce a ƙasa. Wa yake zancen ACN ko CPC a Kano? Ba su da ko kansila a lokacin. Mu ne muka rikide muka zama APC. Haka in ka je South West, haka in ka je Sokoto, haka duk dai. So wannan rigimar tasu ta cikin gida, sai suka hango ga wata runduna ta haɗu, ga wata sabuwar jam'iyya. So gaskiya ba da su aka kafa APC ba. Akwai sanda ɗan uwana Kwankwaso ya wannan karambanin, ya yi wata interview ke cewa mu muka kafa APC. Na ce a sai na saki wata takarda wanda mu huɗu shugabannin merger ɗin muka sa hannu a cikin ainihin February shekara ta 2012. Mu muka zauna muka rubuta ba shafi ɗaya alƙiblar da jam'iyyar za ta samar. Mu huɗu muka sa hannu, sai na sake ta, sai wanda ta tabbata cewa sanda muka yi wannan ba sa nan. So su ba su fi shigo APC ba sai November 2013. So rigimar da muka fuskanta, wanda ita ce ma ta haifar da kila ka tambaya ake kuma muka bar APC, musamman mu a Kano. Duk yawancinmu da muke jagorantar wato APC ɗin a jihohinmu, a Kano ni ne, a Sokoto Bafarawa, a Kwara wannan ne Lai Muhammad, a takara ya shayi, Adamawa General wannan wanda yake riƙe da NDLEA, ya yi gwamnan Lagos.
Marwa.
Marwa. Marwa. So haka muka taru muka ci tungu da su Buhari da Tinubu da Bisi Akande. Sai suka kira wannan gwamnonin na PDP da suka yi wa PDP tawaye, sai suka zauna da su, sai aka rubuta wani memo of understanding, wani agreement cewa in suka shigo za a ba su kashi 60 na shugabanci na jam'iyya, kuma su ne za su kawo chairman. So mu muka ce a wannan ba adalci ba ne. Yanzu ni da kai in muka haɗu muka ce to mu rusa gidajenmu mu gina sabo babba, sai muka rurrusa, sai muka zo bayan mun gama ginawa, sai kawo mu ya zo karɓa mukullai, sai ga wani ya zagi nasa iyayen ya baro gidan, sai aka ce mu mu tsaya bakin ƙofa, sai ya shiga ya zaɓi ɗakin da zai kwana sannan a bamu. Ai ga wannan wato wannan hauka ne. Mu ya kamata mu samu kaso mafi girma sama da wanda ya zo zai zama ɗan karo. To kusan haka aka yi, sai muka ce mu duk ba mu yarda ba, ko da 50-50 aka yi, akalla a ce an yi wani adalci, amma a ba su wajen kaso 70, Mu mu ɗauki Kano kaso 30.
To, wannan tawayen da kuka yi a Kano kuka fita.
Sai muka fita, sai muka koma PDP a December 2013. January 2014 sai chairman na PDP, Ahmed Mu'azu, tsohon gwamnan Bauchi, ya zo gida ya same ni. Ya ce ya zo sun tattauna da Jonathan, Jonathan ya nuna sha'awar lalle in shigo cabinet ɗinsa. Ya ce, "Malam Ahmad, gaskiya ba neman mukami ne shigo da mu ba. Mun shigo ne mu tsira da kima da mutunci. Mu sami da za mu ci gaba da walwala." Tun January, February ake ta fama. To, a matsayinsa na amini na bashi dai CV. Aka je ake ta kwaramniya ba dai har na yadda na ce na karɓa. Shi Jonathan ya nuna sha'awar lalle tunda mun shigo yana son zo taya shi gwamnati. Sai June aka yarda ya kai sunana majalisa, na zama minista na education. Aka rantsar da ni a July 2014, na ƙarasa gwamnati da su shekara guda. So wannan ce tafi da mu gaskiya muka shiga.
To, a wani lokaci ne ka koma NNPP?
Da muka taho muna PDP, aka yi zaɓe 2015, kasan Buhari ya ci, aka kada Jonathan. So PDP ta zama ta gwamnati. Amma sai muka ci gaba da wato gina jam'iyya. Kamar mu a Kano muka haɗu da su mutanen Aminu Wali ambassador, wanda shi ne uban jam'iyya a lokacin. Muka haɗu muka yi zaɓe, muka zama uwa ɗaya uba ɗaya. Muna gina jam'iyya sosai, muna da hope cewa za mu shiga zaɓen 2019. Ƙarshen 2018, in ka tuna, su Kwankwason, su Bukola Sarakin, su Wamakko ɗin, su duka wanda suka yi wannan tawayen, sai suka tattara, sai suka fita daga APC, sai suka dawo PDP. So Kwankwaso sai ya zo da mu a PDP. To, da ya dawo a lokacin shugaban PDP a Secondus, wani tudu wani gangare, wataƙila sun yi haɗaka a baya, sai aka ce to mu zo yanzu da ni da Aminu Wali da Kwankwaso mu haɗu mu sake sabon zubi na shugabancin PDP a Kano. Muka ce ba mu ƙi ba, tunda ya dawo yanzu ya baro APC ya shigo PDP. Sannan muna PDP, ni da Aminu Wali muke shugabanta, kuma muna da shugabanci. Sai shugabanni na PDP sai suka zauna suka yi shawara cewa a'a, ai sai a dara shugabancin biyu, a ba Kwankwaso rabi. Har ma aka ce a ba shi 51%. Muka ce a yaya shi da ya zo yanzu ya tadda ni da jama'a mu, ya tadda mu da Aminu Wali da jama'arsa. Ba a ma ce a yi raba daidai uku nan ba, a kwashi 51 me ma na 1%, wato a nuna cewa shi ya fi mu, mu da ni da Aminu Wali put together. Muka ce mu yarda da wannan ba. Har ma wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar sai suka kai ƙara kotu. Kotu ta ce a hir kar a taɓa shugabanci zaɓaɓɓu na Kano na PDP. Amma sai aka yi kama karya, har Obasanjo ya kira ni, na je Abeokuta same shi, da ya ji rigingimun sun yi yawa. Shi ma iya da wannan zalunci. Muka zauna da ni da Aminu Wali da Kwankwason cewa mu zo mu haifar da wato tripartite arrangement. In ma ka san za a yi, kowa ya ɗauko kaso ɗaya, kaso ɗaya, kaso ɗaya, mu tada wani abu. Ya ce shi tun da shugaban jam'iyya ya ba shi 51 ba zai karɓa ba. Domin ba zai yarda mu yi wannan ba. Muka ce to shi kenan. To wannan da aka yi, sai aka rusa exco ɗinmu na Kano. Suna da ragowar shekara 2. Aka yi kama karya, aka yi, muka je ake ta fama a kotu, muka ce kaga mu ba zuwa muka mu zauna mai rigima ba. Kuma jam'iyya da ta rusa exco ɗinmu sai ta kafa caretaker na mutum bakwai. Duk su bakwai ɗin nan yaran Kwankwaso ne. Sai muka ga Obasanjo ya kira ni cewa, "Excellency, wannan ai red card ne." Kan in dawo gida gari ya yamutse, mutane na cewa wallahi ba za mu yarda wannan, sai a fita.
To wannan muna cikin yin wannan, sai Oshiomhole da su Ganduje da gayyar National Executive Committee na APC, sannan Oshiomhole yana chairman national na APC, suka yi gayya, suka ɗungumo, suka zo Kano. Suka ce suna son ganin mu. Na kira stakeholders ɗinmu, muka cika, aka zauna. Suka ce Allah Allah Annabi mu dawo APC tunda an wulakantar da mu, wane ne, menene, and so on. Kisa mutane suka ga kamar daga nan mun koma mun na ce a'a, abu dalili. Idan yana da dalili ko kana da dalilin barin wani abu ma za ka canja sau 100, kafin a yi maka zargi sai a tambayi me dalilin ka na ka tashi daga A ka koma B, daga B ka koma C.
Me yasa ka koma cikin NNPP?
A ina ana koro maka zancen. Sai muka koma APC. Bayan mun shiga APC, Ganduje da Oshiomhole suka zo, Allah Annabi, suka taho da fom ɗin takara na Senate. A gidana suka same muka zauna. Cewa don Allah ka karɓa ka yi mana takarar Senate. A lokacin nan ana sai da fom ɗin 10 miliyan. Suka kawo min shi kyauta. Na kira mutanen mu, muka yi shawara a wajen early 2019. Shi ne ya kai ni takarar sanata 2019. Kuma muka zo muka shiga ƙurar campaign ɗin Ganduje. Kasan 2019 har aka zo aka yi inconclusive. Takaddama da su Kwankwaso a lokacin a jam'iyyar NNPP. Sannan ya kawo NNPP. So a ƙarshe dai Ganduje ya ci zaɓe, ni kuma ina sanata, yana gwamna. Bayan kamar shekara ɗaya, to mun zo da gayya, mun zo mun ba da gudunmawa, an ci zaɓe. Har yanzu ko mai shara ba a bamu ba a gwamnati, babu wani farcen susa. Su sai aka so har aka kai muhallin wasu daga cikin mutanen suna ganin ni da nake jagorantar su, ai na sha tunda na zama sanata, ba ma a ta tasu ba a kula su a gwamnatin da aka ce muka yi talla tare, muka yi wane ne and so on. Kuma shi Ganduje ya san gayyar da muka taho da ita. Sai muka ga an zo an yi zaɓen local government, ko wato kansila ba ba mu, ni kai na a mazaɓata. Aka zo aka yi congress na jam'iyyar APC, ko ex officio ba a waiwaye mu ba. A lokacin da irinmu da su Barau da su Sha'aban Sharaɗa da makamantansu da suke cikin jam'iyyar, sai muka ga kamar wato an zo da wani tsari ne ana ture waɗanda ake ganin ba a so. Mu kuma ba mu san me dalili ba. To nan ma sai muka yi consulting mutanen mu. Sai aka yi abin nan da ake cewa to wanda ruwa zai ci
ko takobi ka bashi.
Ya gare ya yanke hannu akan ya nutse a ruwa.
Gaskiya ne.
Sai lokacin sai Kwankwaso sai suka yi approach na yana NNPP ɗinsa. Sai mutane da muke tare da su aka kalli duk wayannan abubuwa da suke ake mana a cikin APC, a cikin wannan gwamnati, sai aka yi shawarar cewa a koma NNPP. Kuma sannan kamar yadda ka faɗa, da yawa suna cewa a'a, ko dai Shekarau da Kwankwaso su haɗu ko Shekarau da Ganduje su haɗu, a samar da maslaha, a samar da ɗinke siyasar Kano. To wallahi duk wannan muka kalla, mun yi zama wajen kusan sau 5 da Kwankwaso, ni da shi sai Allah. Muka yi shawarar yadda za a rarraba takarar so that a dai wato haɗakar da kowa zai ji ana da shi. Duk muka yi wannan muka tsara. Sai ya zo da shawarar ma mu kafa kwamiti na mutum takwas, ya ba da mutum huɗu, ya ba da mutum huɗu, su zauna su tantance yadda za a shiga takarar da mu mutanenmu da mutanensa, tun daga kan state assembly zuwa House of Rep zuwa sanata zuwa ta gwamna da sauransu. Duk an yi wannan kuma a rubuce, yana da shi, na da shi.
To a ina ta lalace?
Sai aka fitar da sunayen 'yan takara gaba ɗaya daga secretariat ɗin NNPP. In ban da ni da nake takarar sanata, babu ko mutum ɗaya namu, whether state assembly Ko National Assembly ko Senate, sam. Kuma da fa abin da muka fahimta cewa ya ba da ɗan takarar gwamna, mu ba da mataimaki, duk wannan aji. Har ma shi da kansa muna wani meeting ya ce, "Ai Your Excellency, ba magana ma takara ba, hatta aka samu gwamnati a zauna wannan kwamiti su raba yadda za a yi appointments, commissioners ne, advisors ne, special, duk wannan an yi."
Kana ganin yaudara ne ko kuma?
To ai kusan kamar ai ya wuce yaudara ma, ya zama cin amana. Sai aka fitar da sunaye gaba ɗaya ban da ni a ciki. Muka ce a'a, wannan ba zai yi ba. Don ka bani sanata, ni yanzu ai maganar kai blackmailing ɗina don ka ban sanata ai ba shi ne. Gara su mabiyanmu su sami matsayi akan yin samu. Ce ni ban yarda da wannan. Kuma na gaya mutanenmu, na ce ni gaskiya in dai dan ni kawai, ni kaɗai a bani sanata amma babu wani namu. Shi Kwankwaso shi ya ɗebo tawaga ya zo gidana da dandazon mutane, ya kawo min fom na takarar sanata, amma aka yi watsi da shaura. Sai muka ji shi a rediyon cewa ya ba mu da hujjar yin complain domin mun zo a makare. In ce mun zo a makare ne ka kawo min fom na senate, amma kuma aka manta da shaura. To wannan gaskiya ita ta tunzura mutane. Kuma ni na nuna musu, in ce in dai dan ni kaɗai za a ba wa sanata, ba zan ba. To a sannan an riga an shigar ma da INEC da sunayen 'yan takara, an ma rufe ƙofa, an yi waye. Muna cikin yin wannan sai su Atiku da shugabanninsu na ƙasa da 'yan takararsu da waye suka yi storming Kano. A sannan ma an gama zancen takara. Atiku yana wa PDP takara, Okowa yana masa mataimaki. Wannan sanata Iyorchia Ayu yana da shirin chairman na PDP. Gaba ɗaya kwai da ƙwarƙwata da duk jigajigan PDP na Northwest, su Lamido, su Makarfi, su Babangida Aliyu, a jihohi duka suka zo Kano aka yi dandazo. Muka ce to mun yarda, mun koma PDP. Shi ne shigar mu PDP na biyu a lokacin. Kuma ga dalili, har ma shi Atiku yana daga cikin special advisors ɗinsa na campaign. Muka yi campaign ɗin 2023 a PDP. Allah ya nufa ba a ci ba, Atiku bai ci zaɓe ba. So wannan ta kai mu ga Tinubu ya kada shi. Muna nan a PDP ko muka ce muna nan, muka ci gaba da tunanin za mu gina jam'iyya. To shi ne abin da ya kawo mu ga a yanzu. Kaga ai ba wai laifi PDP ta mana ba, PDP ce ta tarwatse. Tun kafin zaɓe su Wike da wasu gwamnoni suke ta yaƙar PDP, suna ciki suna yaƙar ta. Su Wike suka kai ƙara kotu a Abuja, ta ce kar a yi, akwai abubuwan da sai an warware su. Jam'iyya ta shigar da ƙara a Ibadan, the same court of equal jurisdiction, suka ce su alƙali ce ya yarda da dalilan mu, mu je mu convention. Shine abin da ya kai mu aka yi convention, aka zaɓi KT Turaki. Su ke wanda suke ta rigima su ma dai suna PDP, suka shigar da ƙara appeal court na hukuncin kotun Ibadan da ta ba mu damar mai convention. Appeal court sai suka ce hukuncin kotun Abuja da ta ce kar a yi sun fi na Ibadan gaskiya. Aka je har Supreme Court. Supreme Court ta ce a yi convention da muka yi a Ibadan is null and void, sokakke ne. 'Yan jam'iyya da suke son su yi takara babu dama, domin a dokar zaɓe ta ƙasa INEC za ta karɓi 'yan takara ne ta hannun jam'iyya, kuma jam'iyya sai ciyaman da sakatare sun sa hannu, su ne za su kai wa INEC ta karɓa. Kana son zama misali a cikin gidanka, gidanka ne, ba korarka aka yi ba, amma sai ya zama kowane ɗaki yoyo yake yi, in ruwa ya zo baka da mafaka.
Kaga tilas ka nemi inda za ka koma. Ai Bahaushe yana cewa a rashin uwa ake uwar ɗaki.
Gaskiya ne.
PDP ta rushe.
A lokacin da ake zawarcin kaɗin nan, waɗansu suna maganganun cewa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi zawarcinka da alkawarin cewa za a baka tikitin tsayawa takarar sanata, kuma ka karɓa, shi yasa ka dawo APC.
APC. APC da shugabanninsu suka ji kwaramniyar da muke ta yi muna neman wato zaɓi, sai national chairman ya aiko mana cewa yana son ya kawo mana ziyara shi da shugabanninsa na ƙasa. Muka ce to, muka kira stakeholders ɗinmu, suka zo a nan gidana, muka karɓe su da gayyanmu. Ya zawarcinsa, Allah ku zo da kaza da kaza da kaza. Da ya gama na ce to ni da yawun magoya bayan mu ba mu yanke hukunci ba, mun saurari wannan zuwa da kai, mun gode. Domin duk wanda ya ce zai kawo maka ziyara, haramun ne ka ce a'a, ko da kuwa baka tare da shi, in dai ya zo ai ya zama bakon amana. Muka ce sai mun gama. Sati bai yi ba mu gama, shugaban ADC na Kano shi ma ya zo. Muka ce kai ma ka saurare mu, mu yanke hukunci ba. Shugabannin YPP na jam'iyya su ma suka zo suka kawo talla. Muka ce to duk dai mun karɓe ku, ku saurara sai mu yanke hukunci. Muka gama yanke hukunci, muka ce APC za mu shiga, sai muka kira gangamin taro wanda aka yi a filin tsakar gidana, tun daga mazaɓu zuwa local government da state, muka gayyato duk jama'ar mu. Muka karanta musu wannan option ɗin, wannan zaɓin guda biyar. A nan take wani tashi, kamar dama haka muka saba yi, ya kawo motion ɗin cewa cikin biyar ɗin nan shi yana ba da shawara a ɗauki option ɗin shiga APC. A sannan mu gama da kowa ba. Muna cikin yin wannan muka yi declaration. Shi ne kwana 2 a tsakani president ya aiko cewa da Allah yana son mu gaisa. Ya aiko wajen 12, 11 na dare ma aka ɗauke ni muka je. Ni ce ai ko ba na APC, a bisa tarbiyya ta addini ma, shugaba in ya ce zo da Allah, ko shugaban nan wani irin aƙida ko addini yake da shi, wajibi ne ka amsa ka je. Bayaninka ko amsar ka zai danganci me ce da kai. Ya kira ni, daga ni shi sai Allah, muka zauna. Tarihin makwaramiyar kafa APC muka ta yi da shi. Muka tattauna, yake cewa to ai da mun dai mu muka kafa APC, mun dawo gida, mun yi waye, he's happy, he's whatever. Wannan ce saduwar da muka yi da shi. Mun miƙe za mu fita ma, sai danna ƙararrawa ce a kirawo mai hotonsa. Muka tsaya mu biyu da aka ɗauki hotonmu, shine aka baza. To ya ga ba kuma fitowa zan ce ga irin tattaunawa da muke, na ba shi shawarwari, Allah ya gani a cikin irin koke-koken da jama'a suke, wallahi a muka zauna da kanisa shi na faɗa. To amma ba girma mu ba ne.
Gaskiya ne.
Ka ba shugaba shawara a ɗaki ka fito, kuma ba ma shugaba ba, Kowaye, ko ƙanƙanin yaro ne.
Kowaye. Kowaye.
Ba daidai ba ne kuma ka fito titi kana cewa ai da muka zauna na ce masa kaza, na ba shawara.
Gaskiya ne.
Shi kansa Rabiu Kwankwaso ai duk muna haka da shi. Har gobe akwai shawarwarin da in guri ya ƙure mun zauna, ba daɗewa mun haɗu a jirgi, ai tafiya ta haɗa mu, ga kujera ta ga tasa, har yaran suka zo suka ɗauki hoto, muna juyawa muna tafawa. Aka bazance ai saɓanin ra'ayi ba gaba ba ne, saɓanin fahimta ba gaba ba ne. Hatta wanda suka fi mu imani, wanda Allah ya musu alƙawarin aljanna ma tun a duniya, sun samu saɓani na fahimta, amma ba su mai da shi gaba ba, har su zo su fahimci juna su ci gaba da al'amura. So wannan shi ne abin da ya kai mu NNPP har muka fita muka koma PDP, muka dawo yanzu muke ANPP. To su ma sanda na yi 70th anniversary na hira da 'yan jarida November last year, na faɗa ni ce ni yanzu ba da sha'awar sake wani takara. Wallahi burinmu mu cicciɓo na baya. Wani tudu wani gangare aka zo gaɓar fita da 'yan takara na Kano Central. To Jama'a da yawa da dattawa da iyaye suka zo da shawarwari cewa a zo a karɓi takarar nan. To kaga zancen president da sanda muka haɗu da shi ya roƙe ni, wallahi sannan babu wannan magana takara sam, ba ma zo gaɓar fara fidda 'yan takara ba. A Kano ne iyayen jam'iyya da elders suka zauna suka kawo shawarar cewa Allah a zo a karɓi takarar nan domin a sake samun dama a hidimta wa mutane. Kuma wasu suka kalli me muka yi sanda na yi sanata shekara 4, 2019 zuwa 2023, ba wai tallan kanmu ba, amma dai kowa ya gani me muka yi.
Kafin in karkara wannan shiri, Sardauna, kun yi ma'amala da Kwankwaso, an yi gwagwarmaya a baya, an daidaita, an hau, an sauko. Ka shiga NNPP, kun yi tafiya tare, kun tafiya a APC.
Ya shigo muka fita.
Oh, ya shigo.
Ba mu zaman APC tare da shi.
Amma kun yi tafiya a NNPP.
NPP a ƙwarai kwa.
Ya je gida na. Kwankwasiya, amma ban ganka da jar hula ba.
A dama na sha gaya masa. Wannan Kwankwasiyar da kake ita take bata maka lissafi. Domin duk jam'iyyar da ya shiga, ai wannan ce ta haɗa shi da Shehu Rimi, ya haɗa shi da rigingimu irin a PDP kan yi bari. Domin in ya shiga jam'iyya sai nuna wato in ba Kwankwasiya kake ba, ba ruwansa da kai. Kuma wato ni na tausaya masa gaskiya, wanda suke sa jar hulan nan fa akwai wanda suke yaudara kawai suke. Shi yadda da biyayya a zuciya yake. Ko na yi shiga irin taka, ko na sa kayanka, ko ba sa, ina ƙaunar ka, ina ƙaunar ka, ina ganin girman, ko tsirara kake yawo, mai ganin girman ka zai ga girman ka. Nace ka mai da mutane 'yan makaranta uniform. Nace kuma sometimes za su iya zama security risk, domin wanda yake neman ka sai ya nemi mai, sai a ce mai jar hulan nan ka gan shi shi ne. Ta haka ka tona kanka sai. To gaskiya ni ban sa, kuma mu ba mu niyyar sa har muke zama mai NNPP 'yan watanni ne. Nan ce mu sa jar hula bai taso ba, ba mu sa ta ba. Ni ina masa kallon ɗan siyasa, ɗan siyasa ne gogagge, ka ƙi ka so Kwankwaso ɗan siyasa ne, kuma shugaba ne, jagora ne. Illa kowa akwai plus ɗinsa, akwai minus ɗinsa. Dukkaninmu.
Jama'a, kun ji yadda hirar tamu ta kasance. Sardauna, har ila yau muna ƙara godiya.
Ni ma na gode
ƙwarai da gaske. Allah mai da kai Kano lafiya.
Madalla.
Kuma a isar da gaisuwanmu da fatan alheri ga dukkan al'umma da Allah ƙara kuma ƙarfin ɗaukan nauyin jama'a da shugabanci.
Na gode ƙwarai.
Na gode ƙwarai.
Masha Allah.
To,
Allah ya saka da.